Ubangiji na roƙe ka fidda mu a ƙangi, ya jalla wahidun Allah raina na zogi, baƙin ciki rashin galihu duka zagi, su ne abin da ke damun mu ya mai jina.
Ƙwarai halin marar kima na gan shi gare ni, wahalhalu nau'i-nau'i dube ni ka ganni, sun mai da ni kamar bora an muzanta ni, wannan hali na tozarta shi ne a gabana.
Al'amari na zalunci yau ga mu cikinta, duk don rashin mahaifanmu an samu gabauta, ba wanda za ya ce uffan wayyo Allah na.
Ni ma a yau fa na gane matsala ta maraici, a tsangwame ka duka ga magana ta haramci, da ma ka nuna haushinka sam ba sassauci, gata a kan ka ba mai mako da ka kuna.
Sannan hali na bambanci an nuna guna, idan azal ta same mu ba mai mana rana, sai ma a ƙyanƙyame mu kai raina na ƙuna, gurin ilahu Allah zan kaiwa kukana.
A yau fa mun ga ƙasƙanci ga mugun suka, ba wanda za ya cece mu sai kai mara jika, ka fidda mu cikin ƙangin wahalar zance na.
Ya ‘yar uwa ta saurare ni karki shagalta, yau dukiya ta kowace siga ba ta haramta, lalle muna biɗar gyara don an ha'inta, ni zan kira mu daina harkar cutar juna.
Ya ɗan uwa ka daure wahala duk zai ƙare, a zahiri ka ɗan duba iska zai shure, ko mu wuya da ƙarshen sa in har ka jure, mu tattaro halin da muke izuwa manzona.
Allahu malikul mulki jefe mu da sauƙi, ka fincike mu ya Rabbi kawo mana ɗauki, ka warware mu mai iko Allah mai mulki, ka agaje mu Allahu fiddo mu a rana.
Inuwar da za mu ɗan huta Allah miƙa mu, domin mu samu rangwanci hutu a gare mu. Ubangiji ka duba nuna shara kanmu, abin nufi tsakaninmu ya jalla gwanina.
Inuwar da za mu ɗan huta Allah miƙa mu, domin mu samu rangwanci hutu a gare mu. Ubangiji ka duba nuna Shara